Sa'an bayan nan kuma, idan mace ta samu wannan ciwo na infection, so tarin yawa akwai mutanen da ba su da ilimi game da wannan ciwon, sai a gaya mata abubuwan da za ta riƙa haɗa, misali kamar a ce mata su hulba. To abin da ya kamata mu sani game da hulban nan, hulba shi shi kaɗansa, idan har mace tana yawaita tsarki da shi shi kaɗansa, to gaskiyan al'amari buɗe mace yake. In dai har za a yi tsarki da hulba, ya kamata ana haɗa shi da wani abu ne da zai rage masa ƙarfi domin ya ratsa jikin mace. Amma in ba haka ba, hulba da shi ake amfani inda mace tana da ciki kaman wata 8 ko ya haura 8 haka, lokacin da ta shiga kaman watan haihuwanta haka, abin da ya kamata a yi shine ana haɗa wannan hulba din a tafasa shi da na'ana, mint leaves kenan, ruwan tana sitz bath da shi, wata yana buɗe pelvics. So tare yawa in kika je asibiti idan kina da ciki, zaki ga ana cewa za a miki pelvic assessment. To hulba yana daga cikin abin da yake buɗe ya mace in dai ana tsarki da shi haka directly. To gaskiya al'amari kuma tsarki kawai, in dai har infection ya kama mace, a ce a'a ki haɗa tafannuwa, a'a bagaruwa, a'a lalle, a'a magarya, a'a wa ki tsarki da shi. To gaskiyan al'amari, in dai har tsarki ne kawai a ce zaki, wallahi yana komawa ciki ya samu wuri ya zauna. Akwai magunguna da yawa da ya kamata a riƙa amfani da shi, sai kin sha tukunna ya wanke mara kafin ki sit bath da shi. Sa'annan idan mace tana da kishiyoyi, ko uku ne ko biyu ne ko ɗaya ne kishiyarta, ko kuma ita ɗaya ne da mijinta.